أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, na sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, jiya bayan gabatar da amsa da muka bawa Honorable Shehun Kwarkwata, to kuma a jiyan yayi wata magana akan shakhsiyar Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda wannan waƙi'ar da ake ciki wacce ta faru dangane da matsala da aka samu wanda yake hannun jami'an tsaro. Alhamdulillahi, kuma ana ta ƙoƙari ƙwarai da gaske domin a samu tafriji akan wannan damuwa da aka shiga gaba ɗaya. Wanda sai shi Lawan sai yayi wa Maulana ƙarya, ya masa ƙage, ya masa sharri. Shine ƙaryar da shi Honorable yayi cewa Sheikh Sani Khalifa Zaria an bashi kuɗi wai biliyan 1 domin lokacin za a yi juyin mulki, iyazan billahi, ya tara bokaye ya raba musu kuɗi a yi bokanci domin wannan juyin mulkin ya yiwu. Wanda wannan shine abin da Honorable ya faɗa. To alhamdulillah, waɗannan mutanen mun daɗe muna gaya muku ba mutanen kirki ba ne, ba mutanen arziki ba ne, ba waɗanda za a bi su a hankali ba ne. Ba su buƙatar wani malami da ya isa ya ringa mayar musu da martani. Irin mu jikokin su Sheikh Sani Khalifa Zaria, mu ne ya kamata mu ringa magana a kansu domin mu ne daidai da su. Wanda ya ambaci Sheikh Sani Khalifa Zaria da mai tara bokaye, ma'ana shi ma boka ne. To wannan dalilin yasa duk ranar da wani ɗan iskan Bawahabe ya taɓa shakhsiyya ɗaya daga cikin malamanmu, to shi ba bai isa mu taɓa shi ba, saboda ko takalmin Sheikh Sani Khalifa Zaria bai kai ba, Lawan bai kai ba, a shekaru bai kai shi ba, a ilimi bai kai shi ba, duk abin da ka sani a asali bai kai shi ba, babu wani abu da ya kai shi. To don haka bai isa mu ƙabalta matsayinsa da matsayin Sheikh Sani Khalifa Zaria ba. Abokin burmin Sheikh Sani Khalifa Zaria, kamar yadda na masa raddi akan Malam Abdullahi Uwaisu Madabo, nace bai da wani mahaɗi in ba Ibnu Taymiyyah ba. To shine muka ce to za mu ɗauko Ibn al-Qayyim da Ibnu Taymiyyah sai mu ga haƙiƙar waye boka. Cewar ayi addu'a, ka zo gurin malami yayi maka addu'a, shine bokanci. Saboda Bawahabe bai san me yake yi ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, muna ba ku shawara ku kiyaye alfarmar shehunanmu da malamanmu. Duk ɗan da yake gaɗarsa yayi rawar kai wajen taɓa malamanmu, za mu hau kan malamansa, domin uba bai fi uba ba, malami bai fi malami ba. Muna gaya wa Wahabiyawa su ji wannan. Muna gaya wa Wahabiyawa, yare ne na ilimi. Idan kuna da ilimi, ku zo ku kare kan abin da muke magana akai. Amma kun ware gefe wai a tara bokaye, wai a hana yunƙurin juyin mulki. To ba za mu ce mu a kai ka ƙara kotu ba, kuma bana goyon bayan a kai ka ƙara kotu, amma za mu fito maka haƙiƙan aikin bokaye, wanda ku a itikadin ku wannan bokanci ne. To tunda wannan aikin bokanci ne, to ga boka Sheikh Sani Khalifa Zaria, ka ce masa boka, ka ce masa boka, yana zai tara bokaye ai aikin bokanci. To za mu fito da aikin da ku a gunku wannan bokanci ne, kuma Ibnu Taymiyyah yana yi. Da haka sai a ƙabalta, yawwa, sai a ƙabalta. Jama'ar ma'aiki, babban boka shine abin da ya zo a cikin wannan littafin. Bari ku ji aikin bokaye na su Ibnu Taymiyyah, tunda su a gunsu me Maulana Sheikh Khalifa Sani Zaria yake yi.
Baka da lafiya, a yi maka rubutu misali, ka sha, ka ɗaura laya da sauransu, waɗannan shine bokanci. Ko ka zo in maka addu'a Allah ya baka lafiya, wannan shine bokanci, wannan shine bokanci. To don haka za mu fito, ko kuma mace za ta haihu, ka yi ƙoƙari ka samu ka wannan ɗinta, ka yi mata laya da sauransu. Dukkanin waɗannan abubuwan shine bokanci. To ga babban boka Ibnu Taymiyya. Jama'a, ku kalli wannan littafin mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda ya rubuta shi shine Ibn al-Qayyim. Gashi mujalladi na 3, a shafi na 300, a shafi na 200 afwan da 73. Ibnu Taymiyya idan yana mashasharar zazzaɓi yana rubutawa ala thalasi waraqatin, a bisa takaddu guda uku. Sai ya samu takadda guda uku, Ibnu Taymiyya sai ya rubuta bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi qallat. Wai idan Ibnu Taymiyya yana samun takadda masu tafshi guda uku, sai ya rubuta bismillahi marrat, bismillahi farrat, bismillahi qallat. To muna son Wahabiyawa, tunda wannan bokanci ne a gunsu, su kawo mana a cikin hadisan Annabi inda Annabi ya ce idan kana zazzaɓi mai zafi ka rubuta bismillahi farrat, bismillahi barrat, bismillahi qallat. Wa ya akuzu kulli yawmin waraqa, kowane yini sai Ibnu Taymiyya ya ɗauki takarda. Kaga kenan yana kasa aikin kwana 3, yana kasa aikin kwana 3, sai ya ɗauki takarda guda ɗaya. Wa ya ja'aluha fi famihi, ya sa fi famihi, ya sa a bakinsa. Wa yabta'iluha bima'in, ya samu ruwa ya kora. Ibnu Taymiyya yana rubuta takarda, wannan yake ɗauka idan zazzaɓi ya same shi. Maimakon ga addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa idan mutum yana mashasharar zazzaɓi ga kaza, baya yin wannan. Me yake yi? Yana ɗauko takarda ne yayi aikin irin na su Sheikh Khalifa Sani Zaria. Kake cewa Sheikh Khalifa Sani Zaria boka ne? To Ibn Taymiyyah yana yin wannan aikin. Yawa, yana yin wannan aikin, yana ɗaukan takarda ya rubuta har kwana 3, ya raba wannan takardar kwana 3, ya bita da ruwa ya sha. Kaga wannan shine a aikin bokanci. Ibn al-Qayyim ya ƙara kawo wannan bokancin a ciki shafi na 272, yana cewa yuktabu fi ina'in nazifin, ya ce ana rubutawa a ƙwarya mai tsafta. Idza sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idza al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, ya ce sai a rubuta wannan. Wa tashrabu minhu al-hamil, ya ce mai ciki ta sha, wa yarshu ala batniha, a yayyafa wannan ruwan a cikin ta, za ta haihu babu lafiya. Yace wannan abin shine ake rubutawa, ma'ana shan rubutu kenan. To shi kuma duk agun bawahabi duniyan nan wa'annan sulawan din, in dai za ka yi wannan, yana cewa Sheikh Sani Khalifa Zaria, saboda ya san yana wannan aikin wanda Ibn al-Qayyim yake faɗa, shi yasa yake cewa boka kuma da bokaye. To in dai wannan aikin shine bokanci, to ga babban boka Ibn al-Qayyim da ya ce zaka iya rubuta wannan aya a cikin, ka rubuta ta kuma a ƙwarya ma, a ƙwarya, ba allo ba, a ƙwarya. Irin yanda idan ka je ɗakin mutum zaka ga ƙwarya a kife can, ƙwarya a can, sai a ce ai boka ne. To shi ma gashi babban boka ya ce ka tanadi ƙwaryar, ka ajiye ta, ka rubuta waɗannan ayoyin, ka ba wa mace mai ciki ta sha, ka shafi ciki, shikenan za ta haihu. A al'uqud ko dai kafin tafi nan, Ibn Taymiyya idan ana haɓo, kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, iji shi shafi na 272, ya ce Ibn Taymiyya ya kasance yuktabu ala jabhatihi, wato Ibn Taymiyya yana rubutawa akan goshinsa idan yana haɓo, wakila ya ardu la ima'aki wa ya sama, har zuwa ƙarshen aya. Sai Ibn Taymiyya ya rubuta wannan ayar zuwa ƙarshe ta cikin Suratul Hud. Sai Ibn Taymiyya ya rubuta wannan ayar a goshi. Wa sami'tuhu yaqulu, ya ce na ji Ibn Taymiyya yana cewa akan wannan abin da yake rubuta ya ardu la ima'aki ɗin nan. To sai ya ce na ji Ibn Taymiyya yana cewa katabtuha li ghairi wahidin fabara'a. Aha, kun ji maganar Ibn Taymiyya, ya ce ai ba ma ni ba, wani ma ina rubuta masa ya warke. Ma'ana idan kana ji yanda ake zuwa gurin su Sheikh Sani Khalifa Zaria A ce kaza ya dame mu, ai mana addu'a ko ai mana rubutu. Haka Ibnu Taymiyya, kai ma idan kaza ya same ka, ka je gurin Ibnu Taymiyya. Yace nayi wa ba ma mutum ɗaya ba, har mutum nawa ma, yace duk sun warke. To kun ga haƙiƙar boka. Allahu akbar. Yace katabtu li ghairi wahidin fabara, inji Ibnu al-Qayyim, inji Ibnu Taymiyya. Yace na rubuta ta, ba mutum ɗaya ba ya warke. Da haka muna son ku zo ku ba mu amsar wannan. Da haka wannan shine a hujjojin, shine wasu daga cikin bayanan da zamu muku. Da haka wannan gashi, wannan littafin shine Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na 3, shafi na 272 da shafi na 273. A ciki zaka ga wannan bokancin. Da haka idan Sheikh Sani Khalifa Zaria boka ne saboda yana yin wannan ayyukan shine ya zama boka, to babban boka shine Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, jama'a, idan ka tafi wannan littafin, ga wannan littafin Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda wannan littafin Ibn Abdul Hadi ne ya rubuta shi, shafi na 30 da nawa. Idan ka tafi shafi na 29, yana faɗa, yana cewa Ibn Taymiyyah idan yana so ya samu fahimta ta ilimi, kawai sai ya je ya ringa goga kansa a ƙasa haka. Wa Umar rigu wajhi fit turabi. Ibn Taymiyyah yace sai in ringa birgima wannan fuskar tawa, in ta goga ta a ƙasa ina birgima, sannan yayi addu'a, yace ya muallimu Ibrahim allimni. Gashi a cikin wannan littafin Al-Uqud Durriya, shafi na 38. Abin da yake tabbatarwa, Ibn Taymiyyah idan yana son ya samu fahimtar ilimi, kawai sai ya je ya ringa birgima kamar ta ɗan bori. A ina aka faɗa haka a hadisi? A ina ya samo wannan tsatsubar ta birgima kafin kai addu'a? A ina aka same ta? Ga boka a cikin ɗakin ku, ka fito kana cewa wani boka ɗan iska. Kawai zaka zo ka ce mutane wani boka ne. Ga cikakken boka Ibn Taymiyyah da yake zuwa yake birgima kamar ɗan bori, kamar ɗan bori haka yake zuwa ya birgima, ya birgima, ya birgima fuskarsa, ya birgima fuskarsa, ya birgima fuskarsa, sannan yayi addu'a. Sai ya birgima fuskarsa yayi addu'a. A ina aka gaya masa haka? Hadisi ne yazo yace idan zaka yi addu'a ka je ka yi birgima? Yanda ka san ƴan bori suna yi, haka Ibn Taymiyyah yake. Kuma wai ku zo ku ce za ku gaya mun magana. Sannan jama'a, Ibn Taymiyyah da kansa ya tabbatar da cewa wato da akwai ayyuka waɗanda ake yi, wato yana jin tsoron idan yana yin su za a ce masa ɗan duba. Amma kuma a ina ya same su? Ya san gaibu ne? Ya san gaibu ne Ibn Taymiyyah? Ko da yake kun ce masa ya san wala hu futuhun min buyubi ilahi, Ibn Taymiyyah yana bada labarin gaibu. To bari ku ji. Ibn al-Qayyim yana cewa wa akhbarani ghayra marra bi umurin batinatin takhtassu bi mimma azamtu alaihi wa lam yantiq bihi lisani. Yace Ibn Taymiyyah ya bani labari ba sau ɗaya ba da wasu al'amura waɗanda suke ɓoyayyu, waɗanda abubuwan sun keɓanta gare ni. Kawai idan na zo sai Ibn Taymiyyah ya ce kaza ya faru da kai, kaza ya faru da kai, kaza ya faru da kai. Yanzu irin wannan ne idan aka samu wani daga cikin malamai masu bincike, ka zo ka ce gaya maka yake cewa kaza kaza kaza, ba bokanci suke cewa ba, boka ne wannan malamin. To Ibn Taymiyyah shi ma gashi, tunda dai shi ba annabi bane, ballantana ku ce ana masa wahayi, duk da kun ce ku wahayi guda ɗaya ne saboda ku mahaukata ne. To sai yake cewa ya bani labari ba sau ɗaya ba sau biyu ga abubuwa waɗanda suke gaibu, waɗanda suke ɓoyayyu ne, waɗanda suke ɓance ni ni kaɗai. Mimma azamtu alai, ga abin da na azama zan yi shi, amma walam yandik bihi lisani, yace harshe na kuma bai furta shi ba, amma Ibnu Taymiyyah ya bani labarinsa. A ina ya sani? To kaga cikakken ɗan duba, cikakken boka kenan. Yace wa akhbarani bi ba'd hawadis kibarin tajri fil mustaqbali. Yace Ibnu Taymiyyah ya bani labarin wasu abubuwa kin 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 da za su faru a gaba, walam yu'ayyin awqatiha, amma Ibnu Taymiyyah bai ayyana yace ga lokacin da za su faru ba, amma dai yace za su faru. A ina ya sani? Wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antaziru baqiyata. Yace na ga wasu daga ciki, sauran kuma ina sauraro zan gani. Haka a honorable, sai a je a ƙara karatu a san cewa bokayen ai suna da yawa ƙwarai da gaske. Ai ga babban kartakin boka ƙwarai kuwa, Ibnu Taymiyyah ba.
Ai shine babban kartakin boka. Da haka sai a kiyaye. Wannan shine amsar da zamu ba wa honorable. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya manzo Allah.